Aljanna bace, kama hanya zuwa wutar jahannama. Wallahi mu yi taka tsantsan, mu kula da haƙoƙin juna. Ibn Qayyim a cikin littafinsa, wato Fawaid, yake cewa mutane iri biyar ne. Sanin nau'ukan waɗannan mutane guda biyar zai taimaka maka ƙwarai da gaskin gaske ka san yadda zaka mu'amala da kowa, ka rabu da kowa lafiya, ba tare da ka zo ka ɗaga ba ana zagi, ana maganganu, ana faɗin miyagun abubuwa game da kai. Sanin categories da waɗannan mutane zai sa duk wanda zaka mu'amala da shi, akwai wanda hannu guda zaka bashi, akwai wanda hannu biyu zaka bashi, akwai wanda ma ba hannun zaka bashi ba saboda ba mai addini ba ne, bai cancanta ba, dungu zaka miƙa masa. Akwai wanda ke da buƙatar ka masa murmushi, akwai wanda ke da buƙatar fara'a, wani dariya ke da buƙata don darajarsa ta wuce ka masa murmushi. Akwai wanda toka da murtukewa ake buƙatar ka masa, shine daidai, saboda ya taɓa doka Allah. To sanin waɗannan category guda biyar zai taimaka maka. Category na farko na mutane su ne mutanen da suke kamar abinci. Ibn Qayyim ya ce su waɗannan mutane ne waɗanda ana da buƙatar rayuwa da su akai-akai, su ne malamai masu addini. Shi yasa a farkon shimfiɗa ta kuka ji na muku addu'a, na taya ku murna mutanen Nijar, saboda Allah ya sani ina kyautata muku zato, al'umman mu na Najeriya suna kyautata muku zato akan yadda Allah ya jarabce ku da son addini da masu addini. In ana maganar addini, za ku iya aji komai, za ku iya sadaukar da komai, ku ɗauke shi ku miƙa wa addini. Jama'a, ku ce alhamdulillah. Allah ya muku ni'ima, ku gode wa Allah bisa wannan ni'ima. To category na farko na mutane su ne waɗanda suke kamar abinci, maluma na addini, suna da buƙatar ya zama kana kusa da su, kana tsotsa da kwankwaɗan madar ilimi daga gare su. Category na biyu, akwai mutanen da suke kamar magani ne. Idan ka sha su da yawa, idan ka sha magani da yawa, zai maka overdose, ya cutar da kai. Lalura ce za ta sa ka yi amfani da su. Shi su ne kamar sauran gama garin jama'an mutane, wanda in lalura ta kama ka je kasuwa kuka haɗu, ku yi kasuwancin ku, ku rabu a can. In buki ka je, in ɗaurin aure ka je, in hidima ka je, kuka haɗu, ana gama kowa ya kama gaban shi. To sai ka zauna lafiya. Ina fata an fahimci wannan. Category na uku, akwai mutanen da suke kamar ciwon haure ne. Idan Allah ya jarabce ka zama da su, to sai dai ka nemi taimakon Allah a maka ta'aziyya, ka shiga matsala. Kamar matarka, Allah ya haɗa ka da mummunan mata, in laifi kai mata ba za ta yafe maka ba, wallahi sai ta maka overdose na barkono da yaji, kana ci kana haɗa gumi, tana dariya ta ce ai na rama. Ko mummunan miji ya cutar da ita, ya hana 'yan uwanta da mutanen kirki su rinka zuwa su kai mata ziyara, baya ciyar da ita yadda ya kamata, baya shayar da ita. To idan Allah ya haɗa ka da zama da irin wannan, ko mahaifiya wata mummunan mata ta riƙa cutar da kai, ko mahaifi mummuna ya riƙa cutar da kai, akwai misalan su da yawa Alkur'ani, saboda yanayin da lokaci. In Allah ya haɗa ka da zama irin wannan category na mutane, to sai dai a baka ta'aziyya, ka mai da lamarin ka zuwa ga Allah, jarabawa ce Allah ya jarabce ka da ita. Category na huɗu, Ibnu Qayyim ya ce su ne kaso na huɗu, su ne mutanen da suke kamar kuda, kamar kuji. Duk lafiyar jikinka da tsaftata da walƙiyar da kake yi ba zai burge su ba. Ba abin da suke nema sai inda ka ji ciwo, inda kurji yake ga jikinka, laifinka suke biɗa, shi za su kamo su yi magana a kansa saboda su ɓata ka a wajen al'umma. Jama'a, akwai su ko babu? Akwai su. Category na huɗu, Ibn na biyar ya ce shine mutumin da yake wawa, shi bai iya magana ba, ta yadda idan yana magana zaka saurara ka fa'idanta, ka girgiza kai ka ce masha Allah, wannan mutumin ni'imar rajul, madalla da wannan mutumin. Wawa ne, bai iya magana ba. Sannan mafi muni, shi ba zai yi shiru ba ya saurare ka kai in kana magana, balantana ya fa'idantu da kai. Akwai matsala ko babu? Akwai matsala. To waɗannan su ne category mutane guda biyar waɗanda Ibn Qayyim ya kawo a cikin Fawaid, wanda in ka san kowanne daga cikin sunan, duk wanda ka haɗu da shi, ka yi ƙoƙarin ka gano wani layi yake don ka ɗora shi a nan, sai ka yi mu'amala da shi cikin sauƙi. Dalilin rabuwa yana haɗa ku, kuka rabu, shi kenan, kowa ya kama gabansa. Lakum dinukum wali.